Wannan aiki ana yin sa ranar Alhamis da daddare. In yanzu ne za mu iya cewa da misalin ƙarfe 2 na dare za a iya yi, duk da kusan sulusun dare wato na ƙarshe in kai lissafi daga faɗuwar rana zuwa ɓullowar alfijir, in ka lissafa za ka ga yanzu wato tun wajen ƙarfe 1 dare ne ma yake farawa taƙriban. To amma dai kenan wannan aiki za a iya fara shi ƙarfe 1 dare. To amma aka ce ƙarfe 2, to sulusun ya nuna, wato sulusul lailil akhir kenan ya nuna sosai. To wannan aiki ƙarfe 2n dare ake yin shi, kuma wannan aiki yana yin jalabi, ma'ana dai alhairai su shigo, arziki da buɗi. Yana yaye damuwa, ƙunci, saboda surar da ake karantawa. A cikinta an yi maganar duk inda ƙunci yake yana tare da sauƙi, duk inda ƙunci yake yana tare da sauƙi. Sai ya zama wato ƙunci ɗaya ne amma sauƙi ƙwaya biyu, domin shi ƙuncin na farko shine na biyu, domin a Larabci duk an sa alu da lanjaye, a Larabci duk yana nuna ƙwaya ɗaya ne, amma shi kuma sauƙin ba alu da lanjaye, aka ce yusran yusran, da haka sauƙi ƙwaya biyu ne. Saboda haka surar ana amfani da ita wajen biyan buƙatu, saboda haka aikin za a iya yin shi don biyan buƙatu. Sannan kuma duba da lokacin sulusul lailil akhir ne, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin tajalli, yana shelan ina mai neman rahama, ina mai neman gafara, ina mai neman kaza a masa. To da haka in ka saita wannan lokacin, sannan shi kansa adadin da aka zaɓa za a karanta, to in ka haɗa waɗannan abubuwa ka zauna a wannan lokaci ka buga wannan aiki, ga daren shi ma da aka zaɓa ran Alhamis da daddare kenan, gobe Juma'a, za a wayi gari Juma'a, kaga daren ya zama dare ne na Juma'a. To abubuwan sun haɗu da yawa. To aka zauna aka doka aikin nan a wannan lokaci, to albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ga ɗauki, za a ga buɗi. In wata damuwa ce, saboda ita suratu sharhi ce, wani dhiq, wani ƙunci da ya zo ƙirji ya mamaye, to wannan sura an karanta an yi wannan aikin, ƙirji zai yi wasai, damuwa za ta tafi, abin da ya zo ya ƙunshe maka a ƙirji, ya zo ya tsaye maka ko me, Allah zai kawar da shi. Saboda haka wannan aiki shakundum ne akan komai, za a iya yin shi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Shi da aka keɓance shi ran Alhamis da daddare, wannan an fi son sa haka, amma in ta kama kowane dare za a iya yi, kowane dare za a iya yi a thuluthul lailil akhir, wato in aka kasa dare uku, in kaso biyu ya tafi ya zama saura kaso ɗaya, to daga wannan lokaci za a iya yin sa har zuwa kafin alfijir ya keto. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aikin yadda yake shine zaka tashi wannan lokaci kayi alwala, ka ƙulla niyyar da zaka yi buƙatar a kansa, ka tashi kayi nafila raka'a biyu, sai ka zauna kayi istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, gwargwadon yadda kayi niyya. To sai ka kama karanta Alam Nashrah amma da bismillah daga farkonta zuwa ƙarshe, ka karanta ƙafa 314. In ka karanta sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. To za a ga abin mamaki insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.